Alhamdulillah, tafsir zai ci gaba a nan Center Islamic Maulana Shehu yau Talata 14 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya daidai da a 3 ga watan March, watan uku, miladin Annabi Isa alaihi salatu wasallam 2026, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ahmad Tijjani ya malamin Maulana Sheikh inda zai mana fassara da sai da Hafiz Muhammad Hadi Wadi ne manzon Qur'ani a gaban Allah.
Salatu annabi goma goma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا مثل ما عوقبتم به وإن خير للصابرين. Wayannan ayoyi suna Madina ne. A karatunmu ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa huɗu ya sai bigata mau'izatul hasana, ya Rasulullahi, ka yi kira zuwa ga Allah da hikima, ba zuwa ka yi kira zuwa ga hanyar Allah da hikima, mau'izatul hasana. Inda waje ya ce ila rabbika, Allah ya saka shi da alheri. Yace in ga Allah ya ce bi rabbika, to nan ana maganan kafiri wanda ya musulunta ba ne, a kira shi ya zo ya musulunta ya bi hanyar Allah. Dan in ga ila rabbika, to musulmi ne da yake musulmi ana ke so ya gyara ya sai ya zo ya zama da Allah shi kuma. Bi yake da mau'izatul hasana ba ya bi ya hasan in ta kama na jayayya ne ma, to a yi jayayyan ma mai kyau, ba a tashi hankali na jijiyar wuya ba, a hankali da fahimtar juna har a gane mai ake so a gane. Na baka wani mai dullu an sabila da mutadina, saboda kai mai kira mai wa'azi wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaba yin wa'azin ne isarwa, amma Allah shine ya san wane ne zai bata ba zai bi shiriya ba, kuma Allah shi ne ya san su wane ne shiryayyu. Kai dai kai aikin da aka sa ka, ka yi kira zuwa ga Allah da hikima da wa'azi mai kyau da yin ya ga jaya ma mai kyau, don Allah ne ya san wane ne zai bata waye ko zai shirya. A irin wannan kasan mun nan da yi bayan Allah waliyan nan, wa alhamdulillahi musulunci ma da zai buɗe ƙasar ta hannun waliyai musulunci ya shigo Najeriya. Saboda haka tare aka san su da dariƙa da musulunci abu ɗaya tare suke tafiya a ƙasan, ba san ba ɗaya suke ba. Shi jagoran da ya jagoranci maganar sukan ɗariƙun daga baya. Da muƙaddami ne a ɗariƙar Ƙadiriyya. Shi na muƙaddami a ɗariƙar Ƙadiriyya. Ya ba wani wanda daga baya ya zama shi ne alƙalin alƙalan Kaduna, ya ba shi ɗariƙar Ƙadiriyya ya karɓa. Lokacin da ya da yana suka, sai ya je ya same shi, ya ce, Allah gafarta malam, da kika da bakan nan ba ta da kyau ka barta. Ya ce, ayya, an yi sa'a ba ɗariƙanka ka bani ba, da ta ka ce sai mawa kayanka, amma ta Sidi Abdulkadir Jailani ni ko na yi ta na ji daɗi, na san dan Allah nake yi, ba zan barta ba. To kaga da farko shi ya kira shi ya shiga, gashi wanda ya shamu shiriyan, shi wanda ya sa masa ma shi ya bata shi, ko wannan shi ne shiriyan yanzu, ko shi ne wanda har daga ma yanzu ya tafi ya bar shi. Saboda haka Allah shi ya san wanda yake shiryayye, ya san ko wane ne kuma yake wanda ya fata hanya. Allah ya kiyaye mata, Allah ya sa cikin shiryayyu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wayan ya ga ba ki suna gutu ba gutu ba gutu ba gutu bihi. Wannan ayoyin Madina ne, suran gaba ɗaya sun nali suran Makka ne, amma na ayoyin Madina ne. Dalilin saukansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira ya dawo Madina, to sai aka yi izinin yaƙi. To sai aka yi yaƙin Badar saboda lokaci. Da ya yaƙin Badar, sai Allah ya karya kashin bayan kafirci a yaƙin Badar. Duk wani kafirin da ake ce masa wani ne a Makka ya zama gawa a Badar. Har ma wanda bai zo Badar din ba, Abu Lahabi, shi ma a lokacin ciwo ya ajalinsa da shi ma dai ba kuma ka same shi ba, shi ma da ya mutu. Saboda haka sai ya zama kafiran Makka suka ji zafin abin da ya faru, sai suka yi gane ne ya jagoranci karabka za a je ciniki, za a je fatauci. To sai ya ba maza sun labari ga su fito, ya dace ku zo mana mu je, wataƙila mu tsare su ɗan kayayyakinmu da muka bari a Makka, sai ka ga mun zama an yi balance kenan. To da aka fito kuma sai ya zama abin ba wannan ba ne, yaƙi ne aka kara, kuma alhamdulillah aka yi nasara, aka kada kashin bayan kafirci. To da Abu Sufyan ya koma za ka yi, to duk riban da aka samo a wannan tafiya na kasuwanci da aka yi, a yi shiri da ita da ɗauko fansa, za a rage zuwa a kara. To shi ne ba aka yi shiri, aka yi shiri, aka yi shiri. Kaɗan sai aka ji sun sauka Uhudu. Kafirai. Manzon Allah ya wa shawara shawara yana shawarar da sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe dai aka yi azama, aka ɗauki shawarar fita, aka ɗauki ɗamara, ya zo sanan Juma'a ne, bayan ya ɗauki ɗamarar fita yaƙi, ya zo yi huɗuban Juma'a ba da ɗamara sallallahu alaihi wasallam, ya kure ta kuma da jihadi cikin huɗubar Juma'a. Da ya sauko sai wayanda suka ba da shawara a fita zuwa kamar cewa ko kar su matsa manzon a baya su suka ce su rai mun janye a zauna ba, sai ta ai magana ta kare. Ai annabin Allah bai taɓa ɗaukan ɗamaran fita ya fasa ba tare da an kara sai Uhudu. Aka ji a kara. Allah ya saka wa mu da alheri. Cewa yake cewa addu'o'in su ne Allah ya karɓa. Da aka yi yaƙin Badar an samu wanda suka yi shahada. Sai Allah ya ɗauko ayoyi, ya saukar da ayoyi suna yabon shahada, suna yabon suka ji sahabbai suka yi ku ina ma su ma sun yi shahadar nan. Irin wannan yabo da Allah yake wa shahidai, ina ma sun yi shahadar nan. Sai suna addu'a, Allah ka kawo rana irin ranar Badar kuma mu yi shahadar nan. To shi ne sai Uhud ta zo. Amma Allah da ikonsa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an saba masa to nan ake saba fushin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayansu dakarun cikin sahabbai sai ya zo ya ajiye su a wani dutse, duk wanda ya je Uhudu ziyara Zai ga ƙaramin dutse haka jikin Uhudu, amma akwai tsakani. A nan sai ake so a wajen, ya ce ku ku zauna a nan ku kiyaye mu, shine yaƙin. Daga ce Mus'ab Umairi. To suna nan sai yaƙi aka yi nasara, har an fara ɗiban ganima. Sai suka ce, to mu mun zo yaƙi ne kan daga san Abdullahi bin Jahsh, afwan, Abdullahi bin Jahsh. Suka ce wai to mu mun zo yaƙi ne kan ko mun zo kallo ne? Suka ce a'a, shi ya ce musu in fa mu fa tsayuwar mu a nan shi ne yaƙi umarnin manzon Allah. Saboda haka yaƙi mu je mu tsaya a nan. Suka ce a'a, kawai mu ragwaye ne, ina gani an gama yaƙi a ban gani ba, mu mu komai ba. Sai suka ta zarewa, sai suka bar su ba su da yawa akan wajen. Ashe Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, ya ɗauko ta karafka, shi kuma ya ke a kan dama an yi rai ƙawanya musulman da lokacin. Maza su sanar cikin hikima da ya ajiye wa'annan ne, in wajen sai su musu su farfa wa'ancan, an ci nasara ke. To sun zo wannan sun bar wajen, ba sai abu ya rikice, abu ya kwaɓe, manzo da kansa sallallahu alaihi wasallam sai da aka ji masa ciwo sallallahu alaihi wasallam. Sai di Hamza, sai di shuhada'i, ita Hindu ta ɗauki Wahashi cewa tana so ita kawai a kashe mata Hamza. Kuma hakan sai ya faru, ya yi shahada. Ta zo ita kuma da kishi, wai ba ra Badar ya mata barna, da aka yau ta rama, bai ma ta ƙara, sai aka tafasa kirjinsa. Aka masa musula, ta tattauna hantarsa. Amma malaman isharar suka ce, wai nan wallazina jahadu fina an hadiyar subulana. Ko wanda abu ta yi ne da kishi, ko yana da dalilin musuluntarta. Wani abu da ta yi da kishi ne, sai ko dalilin musuluntarta. Da ta ce hantan Hamza, an daga ta ya hantan Hamza ko ba za ta je wuta ba. Da haka duk cikin da ya ci wannan hantan ba shi ba wuta. Hakan kuma ga ta musulunta. Da maza sallam ana ji ana kallon wanda suka yi shahada, da ya zo kan babban nasa sai ya ji Hamza sallallahu alaihi wasallam, ya ji zafin abin da aka yi, ya ta yabansa, kowa ya sani kai mutumin kirki ne mai sada zumunta, ya taɓa ɗan halayensa radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce kai ni ko tun da suka maka haka, to ni ko in Allah ya bani dama a kansu sai na yi mutum 70 cikin su irin wannan. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya karanta mana nan baya kaɗan, inna Allah ya bil adli wal ihsani. Allah yana umarci da umarni da adalci. To shine Allah yake tunawa manzon Allah, a'a ai shi ba halinsa ne wannan ba, ai shi adali ne mai yin adalci. Wa in aqabtum, in za ku rama abun da aka muku, fa aqimu misli ma uqibtum bihi, kai iya abun da aka maka ɗaya dai ba 70 ba. Amma wala in sabartum, amma kuma da ma za a yafe ba raman ba, wa kullu sabina wannan zan tarihi wa mai haƙuri, wa wasu haƙuri. Saboda haka yana ana tuna masa ne cewa ai shi adili ne ba 70 ba, a in za a rama ba dai a rama wa ɗaya. Kamar yi tare alaikum fa za sai ma ta dai alaikum, in wani ya muku itidai ya muku abun da ba kyau, to in abun da ake so ka yafe, in baka yafe ba to kai ma in za ka rama ka rama daidai yadda ya maka. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, amma fa man afa wa asla fa ajru ala inna yuhibbu zalimin. In an maka mara kyau za ka rama, to ka rama daidai yadda aka maka, sayyi'atun misluha. Amma wa in afa wa asla, in kuwa ka yafe Har zuciya ka yafe, har zuciya baka ba damuwa, ka yafe har zuciyanka, to wannan kan fa ajru ala Allah wa man afa asla. Wannan kam ajali wato ladan na wajen Allah. Shi wanda ya haƙuri in Allah zai ba shi lada ba iyaka Allah yake turo masa. Inna ma yuwaffa sabiru ajrahum bighairi hisab. Da haka Allah ya ce wannan gaba zuwa Allah. Amma inna la yuhibbu zalimin. Amma fa in aka maka ka zo karama fiye da yanda aka maka, to ka zama azzalumi. Allah ko baya son azzalumai. To duk wannan ba halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Saboda haka Allah ke tuna masa cewa a in dai za a rama ma a rama daidai yanda aka yi, wato mutum ɗaya. Amma a yafe wannan kuma zai zama cewa alheri masu haƙuri.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah yana ba annabi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Shi manzon Allah, wato in Allah ya ba shi umarni, saboda bin umarnin wani lokaci Allah da kansa ya kai abun ya yawa. A baya aka ce masa ƙurƙuru ya zai wani hasan, amma da aka zo yana iya fara kira, ya fara kira, sai da kai riƙe yin zafi ba wa mun alaihi jahil kuma wal munafiqina wa mun alaihi. Wato saboda an ga sanyin kuma da haka ake so a kuma wannan a dawo wato haka da yawan Allah ba shi umarni wajen to sai Allah da kai sai kai yanzu kan ba a dan yi kuma a dan gyara kan sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajen haƙuri, wasbiru ma sabruka illa billah. Ya Rasulullah, kai haƙuri, haƙuri ko za ka yi dan Allah ya dama kullu abu kuma ka na Allah ne ya Rasulullah, to kai haƙuri dan Allah nan dai, kai haƙuri dan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tazan alaihim, kar kai bakin ciki na wayannan kafirai irin abin da suke yi nan, kar kai bakin ciki ya Rasulullah. Wala ta ku fi take ba ka zama mai kunci kullum ka kunci, me yasa wasu rubuta ba, me yasa suke yin wannan makirci, duk kai da maka ya Rasulullah. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama misali wajen haƙuri sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zama ba a taɓa ganin mai haƙuri irinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda za ka yi ka fusata shi, to sai ya tauta ya jaririn Allah ai ganin fushinsa, amma ba zai shafe shi sallallahu alaihi wasallam. To kuma in an ce haƙuri, akwai mutasabir, akwai sabir, akwai sabur. Mutasabir, an maka ba za ka iya ramawa ba, sai kai haƙuri, abu ya zama dole. To wannan mutasabir ne, ka haƙura kai ba a dole ka haƙura. An maka za ka iya ramawa, amma ka ji zafi, amma ka yafe, wannan sabir ke. Sabur kuma an maka ma baka san ma an maka ba. Ka haƙura, ba kai ma ji zafin abin da aka yi balle dame ka, kuma ka haƙura, to sabur ke. Kuma ana nema kai ma ba ka zama haka. Duk wani halin girma da kaji ana karantawa, ana maka talle ne. Halayen manzon Allah su ne manyan halayen da Allah yake so, wa innaka la'ala khuluqin azim. Da haka ana maka talle ne, ya kai na wasu kai ma ka koya. Ana ba da hikaya wani waliyin Allah, bawan Allah, sai shi kuma zai yi ƙoƙari asaburun nan ya zama halinsa, ya zama haƙurin nan dai ya Zama halinsa. Duk abin da ka masa ba zai bata masa rai. Kuma sai Allah ta bige shi akan wannan. Duk abin da ka masa baya bata masa. Afwan, in akwai mai aikin tela, ba ana sukan aikinsa ba ne, tarihi. Sai wani sai ya ce ni kuwa sai dai ba ta damu da shi ba, sai na bata masa rai. Kaɗan malam ya ɗauki ɗinki ya ba wa tela. Tela ce yauwa yanzu ga nasa malam zai gane bata masa rai yau. Sai ya je masa riga jamfa sosai. Wai wajen zai masa mugunta, hannun hagu sai shi da faɗi irin jallabiyan sunana wannan faɗin hannu, hannun dama kuma sai ya tsuke shi ya kama hannu. Ka kan ba ta sako kenan, ya ba ta ɗinki. Sai da ya zo ya miƙa wa malam, ya sun koyar da kai, yana jiran malam ya yi faɗa. Da malam ya wani riga sai ya ce ni kuwa tun da nake ba wa tela ɗinki ban taɓa ba wa tela mai hikima ɗinki irin ka ba. Kaga da yake ka san ni malami ne mai rubutu ne, sai ka tsuke hannun dama. Kaga sai in yi ta rubutu na ba zai ba magana na hannun riga, in yi ta rubutu na ba ta yi ba kai na gode. Kuma ka san ina zuwa ɗaukan karatu makaranta, na huta neman jaka na zuwa ɗaukan karatu, kawai sai in sa kai na gode tela. To in ka ɗauki irin wannan, sai Allah taimake ka a kai. Ka ɗauki halin girma ka ce ka ɗauki halin girman nan sai ya zama naka. Sai Allah taimake ka a kai. Wasu ya zuba wata da ya su kake fushi da su, abubuwan da suke marasa kyau ya rasu Allah kar ya dame ka. Wanda bai take bayan kuruna.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Inna Allah ma la yattaqau wallazina hum muhsinun. Akan wancan maganan ka ɗauki wani hali, Shehu mu Shehu radiyallahu anhu ya ce ka gani ni duk wanda ya tasan macuta ta to amfani na zai man safi durri kar safi masali. Duk wanda ya ni zai cuta to a bishirinsa lokacin da yake ƙoƙarin cutar nan nawa sai wannan cutar Allah ya juya ya mai da shi ya amfani ne. Allah ƙaramin misali akan wannan. Yan dogara kwanakin baya, shi radiyallahu anhu shi ya zo ya haɓaka harkar maulidi a ƙasar nan. Ko? Da Allah ba a samu masu sukan maulidin ba? An samu sukan maulidin? To mu tambayi kanmu mana, maulidi kam lokacin da ba fara sukansa ba, da lokacin da aka fara sukansa, yaushe shi yaushe fi haɓaka? A da wasu suka ba. A yanzu sun kayan Shehu ne, aka ce za a suka, a sukan a gari. A je kamar ana sai ya zama kamar Shehu na zama kamar turaren wuta ne. Ka san shi turare in ka fesa sai ka ji kamshinsa. Amma shi turaren wuta in kana so ka ji kamshin ka sa masa wuta sannan ka ji kamshinsa. Da sai zama harkar Shehu kenan, duk wanda ya taba abu sai ƙara gaba gaba yake yi. Haka harkar ɗariƙa. Dan ma aka tambaya ka ji, zawiyoyin da ake da su kafin a fara sukan ɗariƙar nan, da wanda ake da su bayan sukan ɗariƙar, wanda suka fi yawa na yanzu. Ashe sun yi kamar suna taimaka abin da ba sani ba. Man safi dirƙar safi masali. Wani muna magana da shi, ya ce a lokacin da kafin masu yawan ɗariƙa su zo a garinsu zawiya ɗaya ce, amma yanzu maganar da yake zawiyoyi sun fi 10 a garin, saboda masu suka sun zo, kamar suna zuwa taki, suna sa taki. Inna Allah ma taqawla lina musinuna. Wannan aya da ta ƙarshen suratul Nahl kamar ta kunso duk abin da suran ta yi magana a kai ne gaba ɗaya har aka zo ƙarshe.
Saboda suran ta fara da cewa a tamun life and sai wata Allah la ilaha illa ana fattakuni, cewa an tura manzon Allah ya zo ya da sako a kira zuwa ga Allah, a ji tsoron Allah. To aka faɗi abin da zai jawo ji tsoron Allah. Allah ba shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Har aka zo kuma wajen a gyara hali, ina bari walisa ne. To za ka zo gaba ɗaya kan tara nan, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Wa'inda aka kira suka amsa suka yi tsoron Allah, suka yi adalci wa kansu, suka yi adalci tsakanin su Ubangiji su Allah, suka yi adalci da kansu da sauran halittar Allah, to wayannan ka suna ke su muttaquna. Da ko wanda zai kyautata su ma duka da yake an ce an bi adli wal ihsani. In aka ce adalci misali a wajen bautan Allah, to abin da Allah ya ɗora maka farillan ka ba da ita, ka yi kanka adalci. In kai nafila ka kyautata wa kanka, ka yi ihsan kenan. Wato sallah, salloli bayan farillan nan in ka ba da su yanda Allah ya ce a yi su, to ka yi adalci. In ka yi nafila kuma ka kyautata. Haka zakka, in zakka ta kama ka ba da ita yanda Allah ya ce a bayar, ka yi adalci. In ka ba da sadaka, ka kyautata. Haka azumi, in kai azumin wata Ramadana, ka ba da farillar Ramadana, ka yi adalci. In ka yi tadawwa bayan nan, ka kyautata. Haka aikin haji, in gaje kai aikin haji sau ɗaya, ka sauke farilli, ka yi adalci. In ka ya koma ko kuma umra, ka kyautata. To shine Allah yake cewa inna Allaha ma'a taqaw, sani Allah subhanahu wataala yana tare da masu tsoronsa da kuma masu kyautatawa, wato masu aiki kyautatawa wannan. A ma'iyya ta Allah, cewa Allah ya tare, za ka yi lokaci ya ce yana sama, wal qadir fawqa ibadihi subhanahu wata'ala. Za ka yi lokaci yana cewa fajji waqtaribi, kai su ka zo kusa. Za ka yi jina cewa in kun zauna kuna hira, in ku biyu ne Allah ya na ukun ku, in ku uku ne Allah ya na hudun ku, in ku biyar ne Allah ya na shidan ku. Duk dai wannan ma'iyya wani abu ne wanda yake shi Allah subhanahu wata'ala ba wata ya ta riƙe kusa da shi subhanahu wata'ala. Amma akwai sifofinsa a nan ana kiransu da ta'ifin rabbi. To a nan Allah yake haɗuwa da halittar subhanahu wata'ala. Wannan girmamawa ne cewa inna Allah ma'a sabina, inna Allah ma'a tattaka wallazina musinuna. Da kuma da yake akwai ana maganar makamin ihsani na lokacin da sayyidina Jibril ya zo wajen sai masa tambaya, ya ce masa mal islam, mal iman, mal ihsan. Manzo Allah ya yi bayani. Akwai makamin ihsani kenan. Da haka makamin addinin guda uku nan suna komawa wata aya na Qur'ani ne, aminun zalimin nafsihi wa inna mutum sabin wa sabin bil kayati bi idnillah. Yake kowane fanni kowace malamai sukan ɗauki ayoyi ne su yi amfani da fannin su. Haka malaman isharan ma sannan suka ɗauka cewa islam ɗin shi ma za a same shi hawa uku, iman ɗin ma shi ma hawa uku, ihsan ɗin ma hawa uku. Duk kuma a mai da kai kan Qur'anin ne don ne wajen gyaran zuciya ne. A ce ka makamin islam ya ɗauki da uku inda muka da kwanakin baya, at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa. To in ka zo nan sai Allah yana kiran ka cewa ka dago ka hau sama, ya ayyuhal da'watu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To shi makamin imani kenan. Makamin ta ita ma ka samu makamai uku a ciki, ka samu as-sidqu wal ikhlasu wat tumanina. Yanzu wajen nan ma ka tumanina, nan ma sai ka ji Allah yana kiran ka nan ma, ya ayyatuha an-nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki.
Ya ke wannan zuciya wata samu nutsuwan nan, to maza maza kuwa Ubangiji ki. To nan ma sai an kira ka makamin ihsan kenan. Nan ma sai ka zama nan ma makami uku: al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. Sai za ka yi nan ma yi soto sami ma ta talaka fiya mata ta wala bi kulli shay'in muhit. Duk dai Allah ya da haka ina ka kai ma.
سورة الإسراء مكية وهي 110 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura ana yin suratul Isra'i. Manzon Allah yana Makka aka saukar da ita, saura kaman wata 8 aka rawa Madina, aka yi sai da miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suran tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallazi asra bi abdihi. Tsarkaka ya tabbata daga Allah subhanahu wataala, Allah nan wanda ya tafi dare da bawansa, bi abdihi laylan min masjidil harami, daga masallaci mai alfurma, wato Makka kenan, haramin Makka, Kaaba, ila masjidil aqsa allazi barakna hawlahu, zuwa wani masallaci na nesa, na can nesa, na aksa, na can nesa. Luniyahu min ayatina, don mu nuna masa ayoyinmu. Shi yasa ma aka fara subhana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya aiko shi, ya shekara 10 da ina isar da aika a Makka. Shekara 11 aka fasa mutanen Madina, shekara 12 suka sake dawowa. To bayan sun dawo da wata shekara 12 da wata hudun nan aka yi sai da Ibrahim. Manzon Allah ya sha wahala, danginsa na jini ya kira sun ƙi, ya fita ya je danginsa na shayarwa ya kira sun ƙi. Sai Allah ya masa Isra'i da Miraji don a kwantar da hankalinsa. Ai ko duk ‘yan adam ne gaba ɗaya ba su bi ka ba, ka zo ka zo ka je ka gani, halittar Allah gaba ɗaya suna ƙarƙashinka ne ya Rasulullah. Bari ka zo ka je ka gani. Annabi Ibrahim shi a daga nan ƙasa ne aka buɗe masa ya gama da kotu. Ba za ka yi bayan malakutun samawati rajulun min al-muqin, shi malakutu aka nuna masa, amma daga nan aka nuna masa, amma shi manzon Allah ɗaukansa aka yi, aka je, ya je yana gani yana shafawa sallallahu alaihi wasallam. Ya je Ka'aba ya yi ibada. Lokacin ita Ka'aba ba wai an kewaye ta da katanga ba ne, a'a, Ka'aba tana tsakanin gidajen mutane ne. Sai dai sharadi, duk wanda zai yi gida kusa da Ka'aba, to in ya zo jinkan gidan rahun zai yi, ba zai yi fokana ba. Don Ka'aba fokana ne, to dole ne kuma zai yi rahun ba abin manta Ka'aba da sauran gidaje. To ya zo ya yi ibada sallallahu alaihi wasallam. A kusa akwai gidan ‘yar uwarsa Ummu Hani, sai ya je wajen bacci ya kawo ya ɗauke shi. Yana bacci a tashi tashi, Allah yana kira sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu ya zo da buraka, Aka mashi sadri, wato aka wanke irin wanda aka sa lokacin da yake aka yi shayarwa a wajen su Halimatu Sadiya. Yau ma wajen sai masa da aka yi wannan shakkun sadri kama fara tafiya. Aka zo hawa dabbar, ta ce ita ba wanda zai hau in ba Annabi Muhammadu. Aka ce ai shi ne. Dabba ce wata wanda ke da fiska irin na mutane, ba a taɓa dabba mai saurin tafiya kamar ta. Don duk inda irin ta ya kai, zan take sa kafanta. Duk inda ya kai nan take sa kafanta. Aka zo aka ɗauki tafiya. Malaika Jibrilu shine abokin tafiya ta aida buraka. Aka zo wani waje, ya ce annabi ya sauka ya yi sallah, nan da aka ga Annabi Isa alaihi salam. In aka yi waje ce a sauka a yi sallah, a sauka a yi sallah. Har aka je Baitul Maqdis. Aka ta dukkan annabawan Allah suna jiran manzon Allah yana zuwa sallallahu alaihi wasallam. Yace da suka iso, Jibril ya gabatar da shi wajen ‘yan uwansa annabawa. Annabi Ibrahim da Annabi Adam ne kaɗai Jibrilu ya ce masa babanka Ibrahim, babanka Adam. Amma duk sauran annabawa sai a ce ɗan uwanka wane, ɗan uwanka wane, ɗan uwanka sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama gaisawa sai Allah ya to shi kenan ya Rasulullahi, ga annabawan mun tara maka, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yubaduna. Ya Rasulullahi, ga annabawan nan yanzu kan ai haiga su. Yahudu da suke ƙaryan cewa suna kan addinin Annabi Musa, amma suna bauta wa Uzairu, to ga Musan nan tambaye shi, an ta Allah ya taba aikowa a bauta waninsa? Nasara da suke cewa suna kan addinin Annabi Isa, amma suna cewa ko Allah uku ko a Annabi Isa ba, ga Isan nan tambaye shi. Ga Ibrahimu, kafiran Makka da mushrikan nan suna cewa suna kan addinin Ibrahimu ne, ga Ibrahimun tambaye shi sallallahu alaihi wasallam. Sai to ayi sallah, ayi sallah, ayi sallah. Da haka za a yi sallah, manzo Allah sai ya tsammanin za a ce babana Adam ya mana limanci ko babana Ibrahim ya mana limanci. A sai aka ce dai shi manzon Allah dai shi ne limamin sallah, limamin annabawa da mala'iku sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi sallah, Shehu Allah ya saka shi da alheri. Yace daman annabawan sun taɓa neman wannan, suna so su ga Annabi Muhammadu. Saboda tun alamun zarri Allah ya tara annabawan ya ce musu, wa yakala min nabiyina lama ata min ga wasu jaku rasul musaddiqu lima ma'akum latu'minu wa tansurunnahu. Allah ya ga wa annabawa, bayan na mai da ku annabawa, na aiko ku, in wani babban manzo nawa ya zo, za ku yi imani da shi ku taimaka masa? Suka ce, ya Ubangiji. To suka sa hannu akan cewa kowa ya riƙe aikansa na wucin gadi ne, da in yana cikin aikan nan Annabi Muhammadu zai zo, da zai aji abun da yake hannunsa ne da ya zo ya yi imani da manzon Allah ya taimaka masa. Kuma Allah ya sani cewa ba wai zai kawo annabin cikin aikan nasu ba ne, a'a, su san dai akwai babban su Annabi Muhammadu. To kowa na cikin gidansa da aka tsira wannan rayuwa. To yau Allah ya cika musu burinsu, yau ga annabin sun gani, sun gaisa dai, sun yi ziyara su ma. To kuma sai aka shirya miraji.
A nan irin wasu bayan Allah da Allah ya jarrabe su da kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu sukan maulidinsa. Wani dan uwanmu ya je maulidi Adamawa, sai aka hau da shi a gidan rediyo. Sai suka ce masa, eh, masu tambaya, wai su abun da ya sa suke sukan maulidi, a wajen maulidi ana kai annai Muhammadu inda Allah bai kai shi ba ne. Sai ya ce musu, ai yanzu shi kenan an samu gida ta zo gidan sauƙi, sai ku zo mu zauna da ku, ku gaya mana iya inda Allah ya ajiye shi don mu daina wuce wajen da shi. In ka shigo halitta ai, Allah bai da iyaka. Inda cikin halittar Allah ne, Allah bai da iyaka. Ga Isa da Mirajin nan, ya isa ya nuna maka cewa waye Annabi Muhammad. A dabbobi ba kaman buraka, a mala'iku ba kaman Jibrilu, sun zo sun zama ‘yan rakiya. Aka zo Baitul Maqdis aka tara annabawa a cikin halitta ta mutane ba waɗanda Allah ya zaɓa kamar su. Su ne zaɓaɓɓu a cikin halittar mutane, annabawa. To yayi sun zo, an zo sallah, wane ne liman? Annabi Muhammadu. Ashe nan kan karkar kenan, duk wata halittar take ƙasa an wuce ta. To fada je sama a gani kuma, miraji kenan. To nan kan burakan ma an aje ta daga nan. Yanzu kan tafiya daga annabi sai Jibrilu. Aka fara tafiya. Aka yi sama ta ɗaya, aka kwankwasa, wane ne? Jibrilu ne. A yau ko me ya kawo Jibrilu yake neman a buɗe masa ƙofa? Ya ce, a ina tare da annabi Muhammadu ne. Ce Allah, har an aiko Muhammadu, eh, ashe tayin duniya ta zo. Ashe wannan tafiyar ba ƙasa kan sun san waye Muhammadu yanzu. To bai sa wasu sai waye Muhammadu ba, Muhammadu yanzu. Sallallahu alaihi wasallam. Sama ta ɗaya da suka shiga, sai ga annabi Adam alaihi salam ya masa maraba, ya masa addu'a. Aka yi sama ta biyu, nan ma aka kwankwasa, aka yi yadda aka yi wancan dai. Da ya shiga, sai ga annabi Isa da annabi Yahaya suka masa maraba, suka masa addu'a. Sama ta uku ya samu Annabi Yusuf, ya masa maraba, ya masa addu'a. Sama ta huɗu ya samu annabi Idris, ya masa maraba, ya masa addu'a. Sama ta biyar ya samu annabi Harun, ya masa maraba, ya masa addu'a. Sama ta shida ya samu Annabi Musa, ya masa maraba, ya masa addu'a. Sama ta bakwai ya samu Annabi Ibrahim alaihi salam, ya masa addu'a. Daga nan ya wuce suka je Sidratul Muntaha. Nan ma wai malai masu fassara suna cewa wai magaryar tukewa. Amma kar ka manta magaryar tukewan ta Jibrilu ne ba ta Muhammadu ba. Tukewar Jibrilu ne a wajen ba na Muhammadu ba. Amma shi manzon Allah da aka zo wajen Jibrilu ya tsaya ma, ya ce, a yaya abokin tafiya ya tsaya? Sai ya ce wa mafi na yi lalaba kawun malu. Ne ma na zo iyaka na ba na iya wuce nan. To ya za a yi ta da mun dan aika ne? Allah da ya ce in kira ga shi sai da zai yi da kai. Manzon Allah sai ya ji rafraf na tura ni, ina tafiya. Tun ina jin alƙaluma suna rubuta ma kana wa ma yakunu, har na je inda ba kowa daga Allah sai ni, in ji Annabi Muhammad.
Shine malamai suka ce in ka ce akwai abin da ake faɗa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana wuce iyaka da shi, to gashi anan ya bi shi. Ya zo inda ba kowa daga Allah sai shi, ka yabe shi, me za ka ce? Abin da yake wajen baka san shi ba, duk abin da ka sani an muto shi. Sai dai ka yabe shi da shi ba, Muhammadu Muhammadu, dan shi kaɗai ne a wajen halitta ka. In ka ce halitta ne, yau a halitta ba kowa na sai Muhammadu. In ka ce mutum ne, a cikin mutane gaba ɗaya yau a nan wajen ba kowa sai Muhammadu. In ka ce namiji ne, yau a mazaje gaba ɗaya a wannan waje ba kowa sai Muhammadu. In ka ce musulmi ne, yau ba musulmi a ko'ina yau a nan waje sai Muhammadu. In ka ce mumini ne, ba wani mumini a nan sai shi. In ka ce waliyi, a nan ba wani waliyi sai shi. In ka ce siddiƙi, a nan ba wani siddiƙin sai shi. In ka ce annabi, a nan ba wani annabi sai shi. In ka ce mursali, a nan ba wani mursali sai shi. In ka ce ulul azmi rusuli, a nan cikinsu ba kowa sai shi. Da za ka ce kuwa? Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masansa. Allah ya ƙara masansa. Allah ya ƙara masansa. Allah ya kiyaye mu masu wasa da hadarin nasa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Ai manzon Allah duk abun da ka faɗa a kansa, in dai baka ce masa Allah ko ɗan Allah ko abokin tarayyar Allah ba, duk abun da ka faɗa ma baka faɗi nasa ba. Balle ce ka wanda shi wajensa sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan yana kirari, yana gode wa Allah, yana cewa ina da wani lokaci tsakanin da Allah, komin isan manzo don manzanci, komin isan mala'ika don kusanci, a wannan halin bai san halin da bai ciki da Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ake wannan tafiya don a sai su zuciyarsa ya je ya ga, kuma an yi tafiyan nan da jikinsa. Za ka ji za ta a wai da ruhinsa ne, a'a, to da ruhinsa ne da ake je wajen shiga sama, da yanda Jibrilu da yake shi ruhi ne ba zai nemi a buɗe ba, da don zuwa da Muhammadu, ruhin Muhammadu na ba za a nemi a buɗe ba. Ashe jikinsa da aka zo da shi ne, shi ne yake da kasaba da yake zan buɗe a shiga. Shi ya samu Allah saka Shehu da alheri. Shehu ya ce aka jera wa'annan annabawa ma don wannan jikin ya samu masu ɗaya man zakewa, ya ga masu jikuna irin nasa. Kamar Shehu ya ce shi ma wani karatu ne a wajen. Duk annabin da aka kawo wani karatu ne a wajen. Da aka kawo annabi Adam, wato ana cewa Adamu Abul bashari, to ya tashi ya gaisuwa ya taffa ga Abul kulli ya zo. Ana cewa annabi Isa ruhun layi kalimatun layi, to ya tashi ya gaisuwa ya taffa ga ruhun layi azam ya zo, ga kalimatun layi uliya Muhammadu ya zo. Ana cewa annabi Yahaya sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihina, to ya tashi ya gaisuwa ya taffa ga sayyidu sadati ya zo, annabi Muhammadu ba. Ga nabiyul anbiya ya zo, annabi Muhammadu ba. Ga asalin salihin ya zo, annabi Muhammadu ba. Annabi Yusuf ana masa kirari da kyau, Har annabi ya ce, kai, na ga wanda Allah ya bashi kyau, Allah ya bashi rabin kyau. To wai duk kyan da Allah ya bashi rabi ne in ga kwatanta da na annabi Muhammad. Allah ya saka shi mu da alheri. Yace shi Annabi Yusuf yana da jazibiya, bai da dafiya, yana da mai fisgowa, bai da mai korewa. Amma shi manzon Allah da kyan ya cika, akwai jazibiya, akwai dafiya. In ka hango shi daga nesa dan kyansa, sai ka kaman ka zo ka haɗiye shi. Amma in ka zo kusa kuma saboda haiba, kaman ka nitse. Da haka an cakuɗa kyan da haiba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi Yusuf ya tashi ya gaisa ya tabba, ga Muhammadu ya zo. Annabi Idris ana masa kirarin wa rafa'nahu makanan aliyyan. To ya tashi ya gaisuwa ya yi tabba, ga wa rafa'na laka zikraka ya zo. Annabi Muhammadu ba. Annabi Harun ana masa kirarin cewa mai fasaha, afsahu min lisanan. To ya tashi ya gaisuwa ya cappa, ga wanda ya fi kowa fasaha Muhammadu ya zo. Annabi Musa ana masa kirari da cewa mai yawan magana da Allah, Musa kalimullahi. To shi ya yi magana da Allah bayan hijabi ne, ga mai ga magana yana ganin Allah, yana jin maganan Allah ya zo, Muhammadu. Don da ya ji maganan Allah ya ji daɗi, sai da ya nemi makayin Muhammadu. Yana kuma aka gaya mana, Annabi Musa da ya ji maganan Allah ya ji daɗi, sai ya ce, aya Allah, maganan ka kenan take da daɗi haka, ya ganin ka fa? Allah ka buɗa mu in ganka mana. Allah ya ce, lan tarani. Irin wannan ganin da kake so ka mini har abada ba za ka samu irin wannan ba. Malamai suka ce, da irin wannan garin da yake neman mustahili ne, ba zai yiwu ba, da Musa ba zai roƙa ba, don Musa arifi ba zai yi mustahili a wajen Allah ba. Ashe Annabi Musa ya san akwai wani bawan Allah da zai yi wa Allah irin wannan ganin, da haka yake kwaɗayin ina ma shi ne, aka ce ba kai ba ne. Malaman ishara suna cewa wala taqrabu malal yatimi, wai wani mal na wani maraya Allah ya je wannan, wala taqrabu malal yatimi, Muhammadu ke. Allah ya saka shi mu da alheri, ya saka shi mu da alheri. Shi ya ce ai wai hatta neman ragin sallan da Annabi Musa ya rage mana sallan nan, ashe shi ma akwai biyan bukatarsa a wajen ne. Ya nemi ya ga Allah irin wannan ganin bai samu ba, to ga wanda Allah ya bashi ganin, da haka ko in bai samu gani ba ya ga wanda ya gani. Da haka sai ya tura manzon Allah ya je ya gani, ya dawo ya ce koma dai ban koshi ba. Har da ƙarshe ba, shi bai koshi ba. Da wanda sallar da dawo biyar ma ya sake ce wa manzon Allah koma dai ka nemi ragi. Annabi ya ce a'a, na ji nauyin komawa yanzu kam. Ashe shi ba bai koshi ba ne. Ya ga wanda ya gani har yanzu ƙara yake zuwa, annabi ya sake koma ya gani, ya sake gida ya sake ganin sa. Da haka Musa ya tashi ya gaisuwa ya tabba, ga Muhammadu ya zo. Annabi Ibrahim ana masa kirari Khalilur Rahmani. To ya tashi ya gaisuwa ya tabba, ga Habibullahi Muhammadu ya zo, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya kawo nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi ayoyinsa. Malamai suka ce to ai shi Annabi Ibrahim aka ce nuri Ibrahima malakutar samawati wal ba ce min ba, amma yi manzo Allah zai luriyahu min ayatina, wani abu da cikin ayoyinmu.
Shi Ibrahim ba ce wani da cin malakutu ba. Shehu ya ce a ai kyautar ne daban-daban. Shi Ibrahimu iya malakutu ya tsaya, shi kuma manzo a ya wuce malakutu, ba ta malakutu ake yi ba. Shi wani tajalli ne wanda Allah bai taɓa yi wani halitta ba yau Muhammadu. To shi kuma Allah bai da iyaka, bai da iyaka subhanahu wataala. Shi ake yi wani abu daga ciki, saboda shi Allah bai da iyaka subhanahu wataala. Innahu huwas samiul basir. Shi Allah as-sami'u mai ji ne, al-basiru mai gani ne. Wayansu malaman suka ce a'a, innahu huwa samiul basir abdun ne, subhanahu sabi abdihi. Shi manzon Allah ne an tafi da shi, kada ka yi tsammanin wai irin kaman jazba ne, a'a, huwa samiul basir, yana faɗake aka tafi da shi, duk abin da ake yin nan yana ji yana gani aka yi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ba sunan da yake so a kyadi kamar ce abdu, bawan Allah. Lokacin da za a yi aka yi sai da miraji wajen Isra'i kaji asra bi abdihi, da aka je miraji ma wawi ila abdihi, da za a saukar da Qur'ani ma an anzalar kitaba ala abdihi. Ashe wannan sunan ba sunan da ya kai wa manzon Allah jin daɗi kamar a ce bawan Allah. Har malamai ya suke cewa kai duk Qur'ani ma ba wanda Allah ya ce masa Abdullahi ba Muhammadu. Annabi Isa dai ya gaya wa kansa ya ce inni Abdullahi, amma yi manzon Allah, Allah ne da kansa yake cewa wa innahu lamma qama Abdullahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ashe nan ya ishe ka kenan, in manzon Allah Muhammadu ya zama bawan Allah, kowa ma zan balle ke. In dai annabi Muhammadu da kansa ya zama bawan Allah, ya wani ta zama balle kenan. Ashe kowa da komai bawan Allah ne. In kullu ma min zati Allah rahmani abdan. Na'am. Innahu huwa samiul basir. Ya shi Allah subhanahu wataala as-sami'u al-basir, yana ji yana gani subhanahu wataala, irin jin da yake binci Allah, irin ganin da yake binci Allah subhanahu wataala. Ko kuma shi manzo Allah kisa da Isa da Ibrahim shi nan an ji da shi yana cikin ji da gani, ba abinda ya buye masa. Ma zagal basar wa ma tsaga. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imanin mu, Allah ya lafiya kasan mu, mata ga wasu Allah ya taimake su, bai ga wasu Allah na maganin su, duk wani ƙarfin da yake ya musu su Allah na maganin sa. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah an saba kawo wa addinin ka hari a irin wannan watan, amma Allah irin wanda ka saba ba wa musulunci binjaye, Allah ka ba wa musulunci rinjaye albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kafiran Makka sun yi gangami sun zo Badar da niyyar taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ba manzon Allah nasara a irin wannan wata. Ya Allah, Allah duk wani ƙarfin da ya tasa musulmi da musulunci a duniya, Allah ka wani maganin sa, Allah ka wani maganin albarkacin manzon Allah ka kakkarya su, Allah ka wani maganin sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye wannan, kiyaye imanin mu, Allah ka zama da lafiya kasan mu, yau da gidan mu kasan Allah yayi mana duk wani gidajen na Allah ya ba mu da Allah ya kiyaye mu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wasu lafiya Allah ya kara musu lafiya, Shehu mu Allah ya saka masa alheri, Allah ya kara masa yadda da karama da musulmi da Allah ya kara albarka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana san manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, kiyaye imanin mu, Allah ya karɓi ibadun mu, karɓi sallolin mu, karɓi azumin mu. Ga dai wata ya tafiya yau za a yi daren 15 ne ba, saboda haka daga yau ba an fara gangarawa kenan. Saboda haka lokaci ne da Allah ya ba mu samu alheri, mu tara alheri da ke cikin watan, da yawan zikirin Allah, da yawan istighfari, yawan salati manzo sallam, yawan karatun Qur'ani, yawan nafil fili, a dagi a dagi a tara alheri a wannan watan. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha satu fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Idan sa musulmi sai da ya tare da dallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ولك الخاتم وصلى على الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. Alhamdulillah.